Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum. Barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. A cikin labaran namu za ku ji cewa gwamnatin tarayya ta ce yafewa Dariye da Jolly ba zai shafi ƙoƙarinta na yaƙi da rashawa ba. 'Yan bindiga sun kashe zababben kansila a jihar Katsina. Har wayo za ku cewa mataimakin gwamnan Katsina ya yi murabus daga mukamin shi don fitowa takarar gwamna a jihar. Idan muka tsallaka ƙetare kuma, ƙasar Rasha da Kamaru sun ƙulla yarjejeniyar aikin soji. Da ƙarshe za mu kawo muku labarin wasanni inda za ku cewa Arsenal ta lallasa Chelsea da ci 4-2 a wasan da Nketiah ya zamto zakaran ƙungiyar shi. Kanin labaran namu kenan, domin jin cikakkun su daki-daki, sunana Hadiza Ahmad Hassan. A ranar Laraba gwamnatin tarayya ta ce yafewa tsoffin gwamnoni biyu na ƙasar da ke zaman gidan gyaran hali ba zai shafi ƙoƙarin gwamnati na yaƙi da cin hanci da rashawa ba. A makon jiya ne dai majalisar koli a ƙarƙashin jagorancin shugaba Muhammadu Buhari ta zauna inda ta yanke hukuncin yafewa tsohon gwamnan jihar Filato Joshua Dariye da takwaransa ke ofis daga shekarar 1999 zuwa 2007. Wannan hukuncin na majalisar koli kuwa ya haifar da tsokace-tsokace da wurin 'yan Najeriya, inda da dama suka nuna rashin jin daɗin su. To amma a cikin wata sanarwa da hadimin shugaban ƙasa akan watsa labarai Malam Garba Shehu ya fitar, gwamnatin tarayya ta ce shugaba Buhari ya yi amfani da kundin dokokin ƙasa ne, sannan kuma ya yanke hukunci ne a bisa la'akari da shawarwarin kwamitin baiwa gwamnatin tarayya shawarwari akan sassauci wato PACPM ta bayar. Mataimakin gwamnan jihar Katsina Munir Yakubu ya yi murabus daga mukaminsa na kwamishinan noma a jihar, a yayin da yake shirye-shiryen ƙaddamar da aniyarsa ta sanyin takarar gwamna a jihar a zaɓen shekarar 2023. Labarin murabus ɗin nasa yana kunshe ne a cikin wata sanarwa da babban sakataren watsa labaransa Ibrahim Musa Kalla ya fitar a daren Talata. A cewar sanarwar, hukuncin nasa ya yi daidai da sashi na 84 ƙarƙashin sashi na 12 cikin baka na dokar zaɓen shekarar 2022 kamar yadda aka gyara. Dokar ta buƙaci masu riƙe da muƙamin siyasa da ma'aikatan gwamnati da ke neman yin takara a zaɓe su yi murabus daga muƙamansu. Mataimakin gwamnan a cikin jawabin ya yi godiya ga Allah da gwamna Aminu Masari kan damar da ya bashi na tsayawa da ci gaba da bayar da gudunmawa wajen dawo da harkokin noma a jihar ƙarƙashin mulkinsa. Manir ya kuma nuna jin daɗinsa kan sake fasalin ɓangaren noma, inda manoman suka samu sauyi wajen noma, wanda ke tabbatar da tsaron abinci da buƙatun noma a jihar da ma ƙasar Najeriya baki ɗaya. To a ɓangaren ilimi kuma, shugaban ƙungiyar malaman jami'o'i wato ASUU, Farfesa Emmanuel Osodeke ya zargi gwamnatin tarayya da rashin mutunta sashen ilimin jami'o'i. A cewar shi, gwamnatin ta magance batun tallafin man fetur inda ta ware tallafin kasafin kuɗi naira tiriliyan 4. Bayan a cewar shi ta yi watsi da batutuwan da suka shafi jami'o'i. A lokacin da yake jawabi a wani shirin gidan talabijin na NTA a ranar Laraba, Osodeke ya buƙaci gwamnatin tarayya da ta cire naira miliyan 200 daga cikin naira tiriliyan 4 da ta ware domin tallafin man fetur da ta yi amfani da shi domin kawo ƙarshen yajin aikin da ƙungiyar tasu take fama da shi. To a ɓangaren tsaro kuma, a safiyar ranar Laraba wasu 'yan bindiga da ake zargin 'yan ta'adda ne sun kashe ɗaya daga cikin sabbin zaɓaɓɓun kansiloli da wasu mutane biyu a garin Malumfashi da ke ƙaramar hukumar Kafur ta jihar Katsina.
Magaji Nasir, wato sabon kansilan, ya haɗu da harbin bindigogi, inda a nan take aka garzaya da shi babban asibitin garin Malumfashi. Da isar su asibitin kuwa, kansilan ya ce gagarin kunan. Ɗaya daga cikin mazauna yankin da ya hira da manema labarai ya bayyana cewa 'yan bindigan da yawansu ya kai 10 sun kuma shiga yankin Gozaki da daddare, inda suka buɗe wuta ba kakkautawa. A cewar shaidan, 'yan bindigan sun yi awon gaba da matan kansilan guda biyu, wanda daga bisani kuma suka sako su. Wani mazaunin Dutsen Reme da 'yan bindigan har wayo suka farmaka ya faɗa wa manema labarai cewa an kashe musu mutane guda biyu. A zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, kakakin rundunar 'yan sandan jihar Katsina bai tofa albarkacin bakinsa ba kan harin da aka kai. A ranar Laraba, wani harin da 'yan bindiga suka kai ofishin 'yan sanda a jihar Anambra ya yi sanadiyar lalata motocin 'yan sandan guda uku. 'Yan bindigan sun kai hari ofishin da ke Anaku a ƙaramar hukumar Ayamelum ta jihar Anambra. Jami'an 'yan sandan da ke aiki a lokacin sun yi nasarar mai da martani, abin da kuwa ya sanya 'yan bindigan arcewa. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Tochukwu Ikenga ya tabbatarwa da manema labarai faruwar lamarin. Ya ce ƙoƙarin tserewar 'yan bindigan ne suka samu damar jefa wani abin fashewa haɗin gargajiya a harabar gurin. Duk da cewa abin bai shafi kowa ba, to amma kakakin rundunar 'yan sandan ya ce bam ɗin ya shafi motocin 'yan sanda na aiki guda uku da wasu mashina da ke fake a gefen gurin. To a labarin ƙetare kuma, a yayin da ƙasashen duniya ke nesa-nesa da Rasha, ƙasar Kamaru kuwa ƙulla yarjejeniyar aikin soji ta yi da ƙasar ta Rasha. Bayanai sun bayyana cewa ministocin tsaron ƙasashen biyu sun rattaba hannu kan yarjejeniyar a satin da ya gabata a birnin Moscow na ƙasar Rasha. Yarjejeniyar na ƙunshe ne a cikin wani daftari mai shafi 13, inda ministan tsaro Joseph Beti Assomo na ƙasar Kamaru tare da takwaransa na Rasha Janar Sergei Shoigu ya sanya hannu a madadin ƙasar ta Rasha. A sashe na biyu na yarjejeniyar, ƙasashen biyu sun amince da yin musayar bayanan sirri da suka shafi siyasa, kariya da kuma tsaro na tsakanin ƙasashen biyu. Kazalika za su kuma riƙa bayar da horon aikin soji, horas da sojoji aikin jinya da kuma ƙara gogewa akan taswirar ƙasa. Yarjejeniyar ya tanadi musayar fasaha tsakanin rundunonin tsaron ƙasashen biyu, sai kuma tallafa wa juna a lokacin da dakarun ƙasashe biyu suka samu kansu ƙarƙashin rundunar wanzar da zaman lafiya da tsaro ta Majalisar Ɗinkin Duniya. Jaridar Daily Trust ta rawaito cewa Kamaru dai ta ƙulla wannan yarjejeniya ne da Rasha a lokacin da ake tsaka da janye mu'amala da ƙasar kan mamayar ƙasar Ukraine da ta yi, wanda ya janyo ƙasashe da dama suka sanya mata takunkumi. To a ɓangaren labarin wasanni kuma, ɗan wasa Eddie Nketiah ya kasance zakaran Arsenal a wasan da suka lallasa Chelsea da ci 4-2 a karawarsu na ranar Laraba. Gunners ɗin da ya ta samu nasara sau biyu a Stamford Bridge, inda ta zira ƙwallaye ta gurin Nketiah da Emile Smith Rowe. Ba iyakacin ƙwallayen ba kenan, domin a lokacin da aka dawo daga hutun rabin lokaci, Gunners ɗin ta ƙara jefa ƙwallo ta uku ta kafar Nketiah kafin Bukayo Saka ya jefa tashi ƙwallon. 'Yan ƙungiyar Mikel Arteta dai na ta samun nasara a jere, inda take ta ƙara samun maki da suka sa take biye da Tottenham da ke mataki na huɗu. A gefe guda kuwa, Chelsea da ta ji jiki ta ci gaba da zama a mataki na uku, inda ta zarce Arsenal da ke mataki na biyar da maki 5. To kuma wannan rahoto na wasanni shine ya kawo ƙarshen labaran namu na yau. Amma kafin mu yi sallama da ku, kada ku manta za ku iya ci gaba da bibiyar ƙayatattun shirye-shiryenmu ta shafukan sada zumunta da suka haɗa da Facebook, Instagram, YouTube da sauransu. Duka at Unity FM TV. To a madadin kowa da kowa, musamman Harun Umar da ya tace labaran, ni Hadiza Ahmad Hassan da na karanto nake fatan za ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma. Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci.
Cikin gida da ƙasashen waje. Unity.